Wancan ba komai, ta zama haka, ta zama mawofanciya. In ta tabbatar jini uku, salasatu ƙuru'u da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kenan, shikenan idda ta cika, sai ta iya yin aure. Idda kuma ta wafati, kaga idda ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa za ta yi zaman jimami. A cikin wannan zaman akwai zaman kuɓutar ciki, domin abin da yasa ya ake cewa ta kaba jimami, saboda ko da mace ba ta da, ta tsufa, ba ta da ma'ana damar ɗaukan ciki, ma'ana ba za a iya samun ciki tare da ita ba, mijinta ya mutu sai ta yi wannan zaman na wannan adadin wata 4 da kwana 10 ko arba'ata ashhurun wa ashara. Allah ya ce kwana wata 4 da kwana 10 za ta zauna, sai ta cika wannan, ta gama ta kaba, ta gama idda kenan. Iddata ta cika, ta kammalu bayan cikar kwana a wata 4 da kwana 10. Amma cikar idda ta misali kuɓuta, cikar idda kenan, amma kuɓutar ciki daga barin wato ɗa ko kuma hamlu shine ciki, ai tun tana cikin takaba wato bata kai adadin waɗannan kwanukan ba, zai tabbata ba ta da ciki.
Na'am.
Dan za ta zama kafin wata 4 za ta yi jini ɗaya, za ta yi biyu, za ta yi uku, kaga ba ta da ciki, sai dai ta cika shi adadin kwanukan zama na jimami na takaba kenan.
Na'am.
Wannan shi ne. Idan kuma ta zama an bata da ciki, to tana haihuwa, ko da yau mutumin ya mutu mijin nata, washe gari ko kwana 7 ko kuma wata ɗaya ta haihu, shikenan ta fita daga takaba, ta fita daga idda, komai nata yayi daidai. Amma za ta samu miji sannan sai ta iya yin aure. Allahu a'lam.
Sai kuma wani yake cewa to idan misali mace ce aka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, kafin ta na uku kuma sai ta je ta yi kaman zina kenan da wani, to sai ta sake sabon jini uku ko kuma dai ba ruwan shari'a da wannan?
Na'am. Ta yi, an sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ai dama shikenan ciki ya wofinta, babu zancen ciki. Amma ba ta kyauta ba da ta yi haka.
Na'am.
In ya so in ta je ta yi zina ita da Allah, kuma ba za ta yi wani auren ba, ko da mijinta zai komo da ita ba za a yi haka ba, sai ta yi wani zaman ta tabbata cikin ya wofinta daga zinan nan, babu ciki.
Na'am.
Tunda ba a yin aure da ciki.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
Amin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allahu Ubangiji Allah shine wato ainihin abin bauta shi kaɗai ba waninsa ba. Ya ci gaba da bayani akan Allah da ƙudurorinsa da abubuwan da suke shiryatarwa a bisa wahadaniyarsa. Ya ce Allah shine wannan halakakum ya halicce ku min du'ufin daga rauni, shine kuna lagwai-lagwai, ruwan mani wanda yake mai rauni. Sun maja'ala, sannan sai ya sanya wato ainihin ƙuwatan ƙarfi min ba'di du'ufin bayan wannan raunin, sai kuma aka haife ku ba ƙarfi kuna nan, kuma sai kuka tashi kuna lagwai-lagwai, kuka yi ƙwari, ƙashi ya ƙarfi, ƙafa ta yi ƙarfi, aka zauna har kuma aka kai ga ainihin samartaka, aka samu ƙarfi. Sun maja'ala, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya wato min ba'di quwwatin dha'ufan, sai ya sanya wani raunin kuma bayan ƙarfi, an yi ƙarfin, an yi ƙarfin, an kai 40, 50, an cika, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma sa wani raunin, shekaru sun yawa, jiki kuma ya rauni, shikenan tsufa ya zo. Washe batan da kuma furfura ta cewa lalle alama ce ta tsufa ya zo, wasiƙan mutuwa ta sauka ga mutum. Allah shine yake yin haka. Ya khluqu ma yasha'u, Ubangiji Allah shine yake halitta abin da duk ya so na daga mai rauni ko mai ƙarfi ko mai ƙuruciya ko kuma mai tsufa, duka Allah shine yake yi, ba mai wannan sai Allah. Wa huwal alim, Ubangiji Allah shine masani wato ainihin da yadda yake shirya tsarin halittarsa, alƙadiru kuma mai iko a bisa dukkanin abin da ya so.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يوفكون.
Ambaci ranar nan da wato ya Rasulallah ta ƙumu sa'atu alƙiyama take tashi.
صلى الله عليه وسلم.
Ya kusumul mujrimuna, sai mujrimai su ne kafirai masu yin shirka, sai su dinga rantse-rantse a junansu cewa ma labisu, su ba su zauna ba a wannan kaburburan da aka ajiye su gaira sa'a face sa'a ɗaya tak. Ƙala Allah ta wato su aka abin da suke faɗa kenan, ka faɗi wannan ranar ya Rasulullahi. Sai sun an tashi alƙiyama sai su ce ai ba su daɗe ba, ɗazu-ɗazu aka kawo su aka ajiye. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, haka lamarin yake, Kano wano yufakuna, ake juyar da su daga barin gane gaskiya balle su imani da tashi.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala wa qala allazina utul ilma, waɗannan da aka ba wa ilimi sai suka faɗa wal imani da imani, su ne masana a cikin lamarin Allah, masu imani da Allah su ne mala'iku. Sai su gaya musu da suke cewa wai ba su daɗe a kabari ba, ai sa'a ɗaya suka yi, ɗazu-ɗazu aka kawo su. Sai mala'iku sun ji su suna wannan, sai su ce da su laƙar labistum, haƙiƙa ku kun zauna cikin kaburburan nan fi kitabillahi, a cikin abin da Allah ya rubuta a iliminsa cewa za ku zauna, to kun zauna a ƙaddara ta Ubangiji zama fa mai yawa, ila yawmil ba'si, gashi har zuwa yau ranar tashi. Fa haza, wannan kuwa yawmul ba'si shine ranar nan na tashi, walakin nakum, sai dai haƙiƙa cewa dai ku kuntum kun kasance la ta'lamuna, ba kwa yin sani da imani da afkuwar wannan ranar, kuma ga ranar ta zo.
فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
A wannan rana shine ranar alkiyama, la yanfa'u allazina zalamu ma'ziratuhum, wato waɗanda suka yi zalunci, suka yi kafirci, suka ƙi bin Allah, suka ƙaryata manzanni, yankan hanzarinsu cikin cewa ai suna da ba su sani ba, ashe dama ranar haka ne, ashe za ta zo, ai ba mu gane ba ne kaza, wannan uzurin da za su yanka to baya zama mai amfani gare su sam. Yawwa, wala hum yusta'tabuna, kuma su ba za su zamo ababen wato yin nema da karɓar wato komawa abin da suka nema ba, cewa a ce ai su koma su imani istitabu, to ba za su samu wannan ba.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Dalon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa tabbas Musa Allah sarrafna linnasi, mun sarrafar, ma'ana mun sanya ga mutane cikin wannan alƙur'ani min kulli masalin, na daga dukkanin misali da faɗakarwa, abin da zai zama misali da zai ganu ga mutane. Wala in ji'tahum, haƙiƙa tabbas wallahi ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da zaka je musu bi ayatin, da aya, wato irin ayar da annabawa su mutanensu suka nema, kamar Annabi Musa da irin abin da suka nema, da Annabi Isa duk suka yi musu, da za ka zo musu da irin waɗannan ayoyin na ban mamakai, la yaqulunna, haƙiƙa tabbas su za su faɗa. Kaga Allah ya rantsuwa wallahi za su faɗa, nuni na takidi, kuma tabbas haƙiƙa abin da za su faɗa shine Allah ya faɗa. Za su ce allazina, wato la yaquluna allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce suka nemi aya ka zo musu da su, za su faɗa, za su ce in an wato ba ku kasance ba ya Muhammadu, in antum, da kuka zo musu da abin da ya zama abin ban mamaki, abin da za su imani, za su ce ba ku zamanto ba da kai da mutanenka. Jam'in nan Allah yana nufin Annabi Muhammadu da sahabbansa. In antum, dan da ifradi Allah ya yi cewa in anta ɗin nan, to da sai ya zama Annabi Muhammadu kawai suke nufi. A'a, tunda annabi ya zo da abubuwan da su sahabbai sun imani da shi, To idan ya zo da wani abu da zai gigitar da hankali na ban mamaki, babu abin da za ka ji sun ce sai su dai su ce kai da sahabban naka ya Muhammadu ba komai ba ne illa mubdiluna, face sai masu yin barna, domin wannan abin da kuka zo da shi ba barna ne, ba za mu yarda da shi ba.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Lamun haka lamarin yake, Ubangiji Allah yana yin karwa a bisa zukatan waɗannan da babu suna yin imani, ba sa wato suke ƙin yin imani, sai Allah ya yimke ya toshe zukatansu, babu suna wato yin sani da ainihin kaɗaituwar Ubangiji Allah ta'ala.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Yi haƙuri ya Rasulallahi, yi haƙuri, ba komai, duk abin da suka yi maka da suke yi kar ka damu ya Rasulallahi.
صلى الله عليه وسلم.
Inna wa'adallahi haqq, haƙiƙa alƙawarin Allah da baka nasara ya taimake ka a kansu, kuma addinin da ka zo ya zama dawwamamme wanzajje nasu ya wargaje, alƙawari Allah yi alƙawarin kuma gaskiya ne. Wala yashinnaka allazina la yuqinuna, kada wato abin ya ɗebe ka na wulaƙantarwa na masu wulaƙantarwa da rashin imani da waɗanda ba sa imani na wulaƙantarwa dan da suke yi gare ka, to kada wannan abin ya ɗauke ka ya sa maka damuwa. Ka ƙosa ka ƙi yin haƙuri, kada abin nan ya ja ka zuwa ƙosawa da rashin yin haƙuri. Abin da Allah yake nufi, kada ka damu da wannan wulaƙancin da suke maka waɗannan da ba sa yin imani da tabbatar da yaƙini da tashin alƙiyama. Kar ka damu da wannan ya Rasulallahi, ka dai tsaya akan haƙuri, ka tabbata akan haƙuri, kuma ka ci gaba da kiran bayi zuwa ga Allah.
سورة لقمان مكية وهي 33 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan sura an ambace ta Suratul Luqman. Abin da yasa aka bata sura aka ambace ta da Luqman, don a cikin an yi ambato ne na umumi da nufin akwai wani abu khasi a ciki. Don a cikin wannan sura akwai kissar wani bawan Allah da ake ce masa Luqmanu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kissarsa a ciki, kuma ayoyin wannan sura wato ainihin 34 ce, kuma ayar sura kuma makiya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ya ba mu kissar wato wani bawan Allah Luqmanul Hakim, wanda shine isa Allah Tabaraka wa ta'ala aka ambaci wannan sura da suratul Luqman. Za mu je za a ji wane ne ma Luqmanun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Kim alif.
هدى ورحمة للمحسنين.
Allah shi ya bawa kansa sani da abin da yake nufi da waɗannan harufa kamar yadda muka yi bayanan su jiya. Idan kuma mun dubi abin da Allah ya hore wa bayan Allah ya ganar da su daga ilmansa ladunniyai, sai aka gane waɗannan harufa sunaye ne na Allah, ko kuma sunaye ne Allah ya haɗa sunaye daban-daban daga cikin sunayensa, ko kuma ya haɗa sunansa da sunan manzonsa Annabi Muhammad. Wani kuma lokacin zaka ga irin waɗannan harufa suna haɗa sunan Allah, sunan Annabi, sunan Jibrilu. Wannan duka Allah shi ya bar wa kansa sani dai. Amma alif a nan Allahu, lamu kuma Latifu, mimu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko ka ce a'a duka ukun sunan Allah ne. Ka ce Allahu, Latifu, Maliku, Allah kenan. Ko kuma ka ce a alif lam mim ɗin nan ya haɗa Allah da mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammadu. A Allahu, la Jibrilu, sai Allah ya amfani da harafin ƙarshe, ya spelling ɗin harafin ƙarshe lu ɗin nan, li ɗin nan Jibrilu ne, mimi kuma Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan sura ta tare abubuwa daban-daban. Mawdu'in wannan sura akwai magana akan tashin alkiyama, akwai magana tabbatar ma'ana da tashin alkiyama da kuma ƙaryata masu ƙaryata alkiyama ba ta tashi, ma'ana babu ba'asu.
Sannan kuma wannan sura ta yi magana akan tabbatar da wahadaniya, kaɗaitakar Allah Tabaraka wa Ta'ala, da cewa shi kaɗai ne alwahidul qahhar, babu abokin tarayya gare shi. Duk wanda suka yi shirka, suka haɗa Allah da wani ko bauta wani gunki ko wani abu, a wannan sura Allah ya ƙaryatar da su kuma ya tabbatar da kaɗaitaka gare shi. Mauru'in wannan sura a ciki da akwai gasgatawar Allah ta manzanni da abin da ya aiko su da shi, cewa lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya aiko su kuma da gaskiya. Sannan kuma Allah a cikin wannan sura ya da tabbatar da manzancin manzanni da ingantuwar lamarin manzancin su, da cewa daga gare shi Allah suke. Sannan a cikin wannan sura akwai kissa ta ɗaya daga cikin bayin Allah, shi ne Luqman. Wannan Luqman ɗan ɗan uwa ne ga wato ainihin Annabi Ibrahim. To kissarsa da abubuwan da ta tare da irin yadda Allah ya yi shi bawan Allah salihi na Allah mai wa'azi, wanda ya samu shekaru da yawa a duniya, ya shekara 1000 har ya riski Annabi Dawuda. To kissarsa duk tana cikin nan za mu ji. Da sauran kuma wasu abubuwa da wannan sura ta tare da idan muka zo gurin za a ji. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi da wannan kalma. Tilka wancananka ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi, shine alqur'ani abin da ake karanta. Wannan ayoyi ne, yayi ishara ne da ba'idi don girmamawa, ya ce tilka alhakim, kuma littafi ne shi alqur'ani mai hikima, ma'abocin hikima. Hudan, kuma shi alqur'ani shiriya ne, wa rahmatun, da kuma rahama, lil muhsinina, ga masu kyautatawa, su ne masu imani da Allah cewa babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Waɗannan bayan Allah masu tsarkake Allah, wanda Allah ya ambace su da muhsinuna ɗin nan, su ne allazina, waɗannan Allah ya ci gaba da bayaninsu da tafsirinsu. Allazina su ne waɗannan yuqimuna salata, suke tsaye da sallah da Allah ya umarce mu da tsaye da ita. Wa yutuna zakata, suke ba da zakka kuma. Wahum haƙiƙa su yuqinuna, suna masu sakankancewa da imani bilahirati, da lahira. Hum ta biyun nan takidi ne.
على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika, waɗancanan ka ababen ambato ɗin nan, wayannan bayan Allah, Allah ka sa mu cikinsu. Ala hudan, haƙiƙa sun tabbata a bisa shari'a, min rabihin, daga ubangijinsu Allah. Wa ula'ika, waɗancanan ka, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
Wannan aya ta sauka ne akan Naradu ɗan Harisu, wani babban la'ananne ne maƙiyi wanda ya shaddada akan lamarin addini da kuma ƙiyayya ga manzon Allah. Daga cikin kufaru Makkata ne. Ya matsa, ya matsa sosai. Duk sanda Annabi alaihi salatu wassalam yake ta kiran bayi zuwa Allah, yana karanta musu Alƙur'ani, Annabi yana wa'azi, yana gaya wa bayi a daina bautar wani Allah. Mutane na saurara, wanda suka yi imani da wannan ma ba su yi ban Annabi yana magana sai a yi tsit a yi ta saurara saboda kwarjinin manzon Allah. Sai shi kuma abin yana ba shi haushi, don me ake sauraron Annabi? Kaji hasada. Don me isa in yana magana ake saurare? An ce wata rana ya taɓa zuwa ya zo ya ga waɗanda duk suka gewaye Annabi yana wa'azi yana magana da Alƙur'ani babu kafiri ko ɗaya. Duk masoya ne musulmi. Amma saboda baƙin ciki da hasada, don me isa suka saurari Annabi? Ya dinga zage-zage, haka yake yi saboda hasada. Allah ka kiyaye. In ba za ka ji ba ka bar masu ji mana. To shine a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya faɗi abin da ya saukar da wannan aya da ya ga dan hasada Annabi in yana wa'azi sai shi kuma yana zuwa fatauci.
In ya je Basra, ya je Sham, in zai taho sai ya siyo jaridu na can. Idan Manzon Allah yana yin wa'azi da Alƙur'ani, sai shi kuma ya zo gefe, sai shi ma ya tara jama'a, sai ya dinga cewa ku saurare mu nan, idan Muhammadu yana ba da wa'azi, yana ba da labarin mutanen Adawa da Samudawa, to ni ku zo nan zan ba ku labarin Farisa da Rum. In ya fara karanta jarida yana ɗaga sauti, sai mutane su ta karkata ana ta saurarensa kuma saboda shaiɗan. To wannan wulaƙanci da rashin mutunci da yake yi, Annabi bai taɓa kula shi ba. Annabi bai taɓa cewa ko ku yi mai ihu ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada rigima, tunda shine da majoratin mutanen da suke sauraron Annabi. Shi ko gayyato wasu 'yan iska yake a zo a taro. Amma manzo Allah bai taɓa ce masa ba haka ba ko ku shiru Annabi yake. Allah kuma sai Allah ya rama masa. Shi sa kullum in dai suna za mu yi riƙo, to mu dinga koyi da manzon Allah. Duk sannan wani kare ya taso da haushi ko karnuka, ka bar wa Allah. Shi Allah shi ke karewa. An kai haka kayi koyi da Annabi, amma ka ce an taho an tare ka, kai ma ka tashi ka tara, to me za ka iya yi? Annabi shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa akan wannan mutumin, ya ce daga cikin mutane, na mun gaya muku mutane na cikin Ƙur'ani kafirai kenan, kaɗan ne za a ce nasu nan ba waɗannan mugayen da ake nufi ba. Wa minan nasi, ma'ana daga cikin mutane shine wato Nadaru ɗan Harisu kenan, man yashari lahawal hadisi, wannan yake siyo wargin zantuttuka na jarida na Basra da Sham, yana zuwa ya karanta yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake wa'azi, li yudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane daga barin tafarkin Allah, shine ya hana su jin musulunci dan kasu ba Annabi Muhammadu su musulunta. Yana yin haka ne bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, kawai yana yi ne dan hasada, babu wani dalili da yake ainihin aikata wannan. Wa yatahidha, suna kuma riƙon wato ayoyi na Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita daga Allah yake karantawa bayi huzan, wato abin yin izgilanci da ita. Ula'ika, waɗancanan ka masu aikata wannan aiki ga manzon Allah, ma'ana shi da yake da wannan suka goya ma baya suke sauraron sa, lahum azabun muhinu, azaba ta wulaƙanci ta tabbata wato ainihin gare su.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Na ne Allah ya ce yayin da kuma aka zo ana karanta masa ayoyinmu, shine Alƙur'ani, shi Nadiru ɗan Harisu da kuma mutanensa, walla mudbiran, sai ya juyar da baya, ya juya baya, yana mai jin kai, yana mai ɗaga kai, yana mai wulaƙantarwa. Ana karanta Alƙur'ani yana ɗaga kansa, ka allam yasma'aha, kamar ma bai taɓa ji ba, ma bai ji ba sam, kamar bai san ana yi ba. Ka anna fi uznaihi waqaran, kai ka ce a cikin kunnensa akwai toshiya da ta toshe kunnen, ba ma ya saurare abin da ake faɗa. To wanda yake wannan halin da mutanen nasa shine Nadiru da masu bin sa, wa bashirhu, yi masa bishara da su, bi azabin, da azaba alimin mai raɗaɗi, wacce take mai sa raɗaɗi a lahira, shine Nadiru ɗan Harisu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Kuma dalili da yawa za ka ga abubuwa nasabobi ba sa yankewa, sai dai idan nasaba mai albarka ce a ji ta, a santa, a ce ga ta nan. Amma da mutanen banza da mutanen kirki na farko duk da irin zuriyarsu suna nan. Sai dai albarka, masu albarka ne ake gane wannan jinin su wane ne, ko da an ga alkhairi ake ganewa. Babban jini da babban nasaba da ta jawo ba za ta yanke ba ila yawmul qiyamati. Babban gida shine gidan Annabi Muhammadu. Annabi shine oga kwata-kwata, shine ake imani da shi, a girmama shi, a haye a shirya da Allah.
Shi aka ƙaryata, aka wulaƙanta, aka dinga faɗa da Allah. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, jininsa da zuriyarsa tana nan. Waɗanda suka bi shi suka yi imani suka samu albarkarsa suna nan, irin Sayyidina Abubakar da 'yan uwansa Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu. Dama an ce 'ya'yan gidan Annabi aka ce Sayyidina Aliyu kuma shikenan ja ka haɗe, shine baba ma ko? To wa'annan duk bayan Allah da sauran sahabbai duk suna nan da zuriyarsu. Don haka za ka ga mutane a mu'amala da addini, za ka gansu masu kirki, masu mutunci, masu mutunta mutane, masu alfarma. Su kansu ba su sani ba, jini ne. Jinin ne na manyan bayan Allah. ‘Ya'yan Sayyidina Abubakar suna nan da yawa, na Sayyidina Umaru ma suna nan. To Allah a bisa adalcinsa su ma waɗancan la'anannun irin irinsu ba a rasawa. ‘Ya'yan su Nadaru ɗan Harisu, ‘ya'yan su Abu Jahalu, ‘ya'yan su Utubatu, duk mafi yawa suna nan. Rashin albarka ne yasa ba a ganewa da su, sai dai akan gane su idan suka fara aikin gidansu.
Na'am.
Cin zarafin bayan Allah da raini ga manzon Allah da zagin waliyan Allah, to kaka kula mutum. In an tashi binkitan nasaba, ƙarshen ta kaji ya haɗe da can. Shi sa kullum a hutar da kai. In ka ga lalata ta yawa, babu la'antar Allah ke tare da mutum, ƙarshen ta jinin ne. Shi sa kullum mutum in yana jin bayanin bayan Allah kuma yana gane ayoyin Allah da kuma bayanan Annabi, komai za ka ga ba a ruɗewa, a nutse mutum yake. Saboda haka in ka ga lalata ta yi, a to ba ga ɗan Zulhuwaisarati ba da ya yi rashin kunya gaban manzon Allah. Ai wannan hadisin ingantacce, manzon Allah da ya ce a ƙyale shi da za a doke shi, sai na Umaru da sauran sahabbai suka yi kansa za su turmushe shi. Mai manzon Allah ya ce, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Wasu suna cewa ya Rasulallah, ka bar mu mu kashe shi, wanda duk ya maka rashin kunya ya cancanta a kashe. Mai Annabi ya ce, ya ce ku ƙyale shi, Allah zai raya shi, ta ƙarƙashin jininsa za a haifi wasu ‘ya'yaye da za su fito. Ma'ana Allah ya zartar da haka, ya ƙaddara haka, za su zo a ƙarshen zamani. Annabi ya faɗi siffofinsu kuma siffofin sun bayyana. To idan ‘ya'yan wannan sun zo suna yin wani abin da bai dace ba, ka isa ka hana? Sun gaji gidansu ne. Wannan ya isa.
Ba mamaki dama.
Kuma ba mamaki. Ta mutumin kirki, wani mutumin banza an yi, an ce wani, in wani ya kirki, hajiya ta kan ce, wani in 'ya'yansa suka yi abin kirki ma ai sai a tuhume su. Ka gane? Ta ɓaci kam. Shi ɗan gidan marasa kirki, rashin kirkin zai yi, shi ya iya.
Na'am.
Kuma ba yadda za a zare wani rashin kirkin don yana cikin jininsa. Kamar yadda 'ya'yan mutanen kirkin na farko suke yin kirki, su mutunci suka sani da girmama bayan Allah. To su a cikin jininsu ne. Yanzu wani mutum ko yana so ya zo ya rashin kirki ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Yayi yayi ma ba zai iya ba. In aka yi mara rashin kirkin, in har zuciya ta ɗauko shi ya ji kamar zai, sai ya ga ya kasa. Don babu wannan a cikin jininsa. Allah ka ba mu dacewa.
Subhanallah.
Wannan dole kowa ya gane, don idan ka ji ana ɓallo ta, ana ɓaro tsiya, to ka tuna daga ina take. Kowa ya nutsu. Idan kuma ka ga mutum ya zo yana wani abin kirki na ban mamaki, to kar ka kai ma ka nutsu, za ka iya tambaya ƙarshen ta wane an binkita daga wani babban gidan yake. Allah ya ƙara Annabi daraja. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Na'im. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika waɗannan da suka imani da Allah suka aikata aiki na gari, wallahum jannatun na'im, hakika aljanna ta ni'ima ta tabbata gare su. Allah ka sa mu ne.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Halin kasancewarsu suna masu dawwamuwa a cikin aljannan ni'ima.
Wannan ko alkawari ne na Allah, shi ko alkawari na Allah gaskiya ne, Allah mai cika alkawari ne, Allah ka sa da mu a cikinsu. Wa huwal aziz, Ubangiji Allah shi ne sarki mabuwayi mai rinjaye akan komai da komai. Alhakimu ko mai hikima a cikin abin duk da yake aikatawa.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Karim. Allah ya ci gaba da bayyanar da ayoyi da dalilai na wahadaniyarsa da ƙudurarsa. Shine ya ce shine Allah ta'ala khalaqa samawati, ya halicci sammai guda bakwai nan ga sunan, da kuma abin da ya so na sammai dai duk shi ya halicce su. Bigairi amadin tarawnaha, babu wani ginshiki ko wani matokari da kuke ganinta, kawai Allah ya halicce ta ne ga ta nan kawai. Duk ta inda ka kai da bincike, duk binciken mai bincike ba zai ce ga wata fula ko ga wata kusa can da Allah ya kafe sama ba. Shi ya yi ta kawai ya san, kuma ba wanda zai ce ga iya ƙarshen ta ko ga iya inda aka fara ta. Duk yawon yan kumbo a holo 11 da ya tafiya jirgi, ba a ga wani jirgin da ya kai ƙarshen inda sama ta fara ba ko inda ta ƙare. Wannan sai Allah. Babu wani abin da za ku iya cewa gashi kun gani da shi ya tokare wannan. Wannan yana daga cikin ayoyin cewa shi Allah mai iko ne, abin kaɗaitawa ne, kuma mai ƙudura da irada ne. Shi ya yi haka. Sannan kuma Allah ya ce wa alƙa, wato ya jefa kuma rawasiya, manya-manyan nauyayen duwar watsu, fil ardi, a ban ƙasa. Ya halicci ƙasa kuma ya shimfiɗa ta, bai tokare ta da komai ba. Don ma ku gane ƙudurarsa, kar ku zaci wani laɓa-laɓa ne. Sai ya jefa manya-manyan duwar watsu masu nauyi ya ɗaɗɗora a kan ƙasa, ba inda wani dutse ya burma ƙasar saboda nauyinsa, a ce wannan ƙasar ba ta haɗu a nan ba, a dutse ya burma ta ko rodi na gina waje bai shi kawai ya yi haka yadda ya so. Kuma haka Allah tabaraka ga duwar watsin nan ya isa ku gane wannan ƙasar da yadda ya shimfiɗa ta grade one ne, babu matsala. Allah haka ya yi, kuma babu wani taimakon wani, babu wani ginshiki ko wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka ya nuna muku ne. Ya kafa ƙasa, ya sanya manya-manyan duwatsu, kuma ya ce an tumi da bikum, kuma ba za ta zama tana mai girgiza da ku ba ko ta wurin rubta, babu wannan sam. Wa basa fiha, kuma ya yada cikin ƙasa, min kulli dabbatin, na daga dukkanin halitta na dabba mai tattakawa. Duk gasu nan kowa a kan ƙasa yana takawa. Duk abin da yake taka ƙasa ana ce masa dabba. Kullama ya dubbu alal ardi dabba, duk mai takawa a kan ƙasa dabba ne. Ba wai ana nufin akuya ko jaki ba, wannan bahima daban. Dabba mai taka ƙasa, kana tafiya kan ƙasa kai mutum da ƙafa biyu, dabbobi da ƙafa huɗu, maciji mai jan gindi da duk wani abin da yake, mota ma dabba ce tana taka ƙasa. Duk wani abin da yake tafiya a kan ƙasa Allah ne ya halicce shi kuma ya zuba a kan ƙasa don ku nutsu da cewa ƙasa tana ɗaukan komai da ƙudurar Allah. Bayan haka wa anzalna, sai Allah ya ce kuma wannan iltifati ne irin na Allah daga wato zuhuri da zuwa gaiba. Yana zancen yayi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, sai kuma ya yi Allah ne ya yi kaza, Allah shi ne ya kaza, ya halicci sammai, ya shimfiɗa ƙasa, ya ɗora manyan duwar wasu, ya yi kaza, ya yi kaza. Can kuma sai ya ce kuma Musa ya dawo kuma yana magana ta shi gashi kuma. Wa anzalna, sai Musa Allah kuma muka saukar da wato ainihin minas sama'i, daga sammai muka saukar da ma'an ruwa akan ƙasa. Fa ambatna fiha, muka tsirar fiha cikin ƙasa da sababin saukar da ruwan da muka yi, min kulli zauji, na daga dukkan tsiro wanda yake mai tagwai biyu, karimin wanda yake mai kyau mai girma, kowane sunfi daban-daban da kalar abinci kaza da abinci kaza, zauj kenan wanda yake mai sunfi mai kyau, Mai kuma ɗan uwan juna mai girma mai kyau Allah ya fitar abinci, abin da za a sha da abin da za a na kuma itatuwa na jin daɗi, duka Allah kuma ya fitar mana da su daga cikin ƙasa saboda ƙudurarsa ya tabbatar mana da wahadaniyarsa.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Mubin. Sai Allah kuma dai ya daɗa juyawa magana da mutanen Makka da suke ta kafirci, suke ta wulaƙantar da manzo da abin da ya zo da shi. Shine ya ce to wannan abin da na faɗa in ji Allah, haza khalqullahi, wannan shine halittar Allah daga cikin abubuwan da ya halitta ya faɗa yanzu. Saboda haka ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce su baka labari menene, su nuna maka, su ganar da kai mutanen Makka, ma za khalaqal lazina min dunihi, menene abin da wanda suke koma bayan Allah suka halitta, gumakan da suke bautawa su me suka halitta. In sun yi halitta su nuna maka, shi ko ubangijin da ya aiko ni da gaskiya mai halitta ne, shi ya kaza yanzu ya faɗa. To me su baka labari, su nuna maka me allolinsu suka halitta. Kaga babu abin da suka halitta, ko kan ƙuda ba su iya halitta ba. Su ma halittarsu aka yi, aka sassaƙa su, su ba su san da su ba ma.
سبحان الله.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce bal, shine Allah ya cira ta daga wannan, ba Allah ya ba da dunkulallen result. Sai Allah ya ce bal zalimuna, bari azzalimai masu kafirce wa Allah, masu yin shirka, fi dalalin mubin, hakika sun tabbata a cikin bata wanda yake bayyananne.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن الله غني حميد.
Allah ta shine Allah ya cira ta zuwa kuma kissar Luqman wacce ta ci wannan sura ta ci sunansa.
نعم.
Shine Luqmanul Hakim. Shi Luqmanu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ataina Luqmanul hikima. Musa Allah mu ne muka ba Luqmanu hikima. A nan hikima ilimi da addini da iya wa'azi da jan bayi zuwa Allah. Hamma masu magana suna cewa shi Luqmanu yana da hikima mai yawa, ko maganganunsa hikimomi suna da yawa. A littattafan masu hikimomi da masu fitar da maganganun hakimai, maganganun Luqmanu suna da yawa fal a cikin littattafai, saboda hikimominsa in yi magana ɗaya hikima take tarewa mai yawa Luqmanu. To shi Luqmanu sunan nan an yi saɓani ciki. Wasu sun ce suna ne a jami'i Luqman, suna ne a jami'i wanda yake ma'ana ba larabci ba ne. Wasu kuma suka ce sunan nan larabci ne. To amma waɗanda suka tabbatar da cewa sunan Luqmanu ajami ne, su ne suka fi rinjaye kuma su suka fi nasara. Sun ce suna ne ajami'i ne kuma baya sarrafuwa, ko za a yi li'irabi baya karɓar tasarifi, Luqmanu baya canjawa.
نعم.
Da rufu'a za ta zo kan Luqmanu fataha za ka yi, da jarra za ta zo fataha za ka yi, da nasaba za ta zo dama nasaban ne. Ja Luqmana, ra'aitu Luqman, marartu bi Luqman, Luqman kenan. Atena saboda haka suna ne da baya sarrafuwa. Saboda haka koma masu larabcin in ma an tafi an ce arabiyin suna ne, to sunan dai baya sarrafuwa. Yawwa. Kuma wasu sun ce shi asalin ma'anarsa a wato ainihin ajamancin ana cewa irin kamar dabara. Ko kuma sun ce a'a ma'anarsa wato haske, mai lura da haske shine Luqman. To wannan bawan Allah wasu sun ce ma annabi ne shi, an ba shi annabta. Wasu sun ce a'a ba annabi ba ne, hikima aka ba shi, babban waliyin Allah ne. Wannan su ne suka fi rinjaye. Domin a jama'a musulmi tun daga mutanen farko na sahabbai gabaki ɗaya kakaf ba a ji wannan ya ambaci annabta ga Luqmanu ba sai mutum biyu.
Su kuma daga mutane daga tabi'ai ne ma, shine Malam Ikrimatu da Malam Sha'ibi, su da suka ce Luqmanu annabi ne, saboda abubuwan da Luqmanu yake yi suka duba kawai suka ce kai, anya ko wannan ba mutane ba ne, ba su lura ba, ai annabi ne. To amma mafi yawan bayin Allah tun daga zamanin ma'aiki, sahabbai baki ɗaya su sun tabbatar da cewa shi ba annabi ba ne, domin ba su ji ba wani magana daga manzon Allah da ya jingina annabta gare shi. Saboda haka hikima ne, hakimi ne. Kuma ya inganta a ruwaya cewa Allah ya ba shi zaɓi ne. Ya yi bacci da rana, sai ya mafarki, sai ya ji ana kiransa da ƙarfi, ana ta ƙwallara masa kira. Tun a cikin baccin sai ya farka, har ya farka sai ya ji ana ta kiransa, ana ta kiransa. Amma abin da yake ji a ciki ana ba shi zaɓi, annabi kake so ka zama ko mai hikima? Sai ya farka. To tun daga sannan sai ya zamanto hikimarsa tana ƙaruwa. Wasu kuma suka ce a'a, an yi ruwaya cewa shi Luqmanu khuyyira, an ba shi zaɓi bainan nubuwati wal hikimati fa al hikimata. An ba shi zaɓi annabta ko hikima, sai ya ce a'a, ya zaɓi hikima. An ce saboda mai baka zaɓi annabta ba? Ya ce gudun bala'i, annabawa na shan bala'i, a banni da hikima ta, wanda na son wa'azi da hikima ya wa'azanci ko bai zama dole ba. To wannan shine abin da aka riƙa akan maganar Luqman. Wani bawan Allah ne, kuma ya zauna ya yi daɗe a duniya, ya shekara 1006 yana da rai, ya daɗe, ya daɗe, har ma ya riski Annabi Dawuda. Ya yi shekaru da yawa, lafiya garau. Mutan da suna samun shekaru. Saboda haka kuma shi a nasabarsa za ka ga ɗan uwa ne wato ga ainihin Annabi Ibrahim alaihi salam, domin shi babansa shi Luqman ɗan Fatir babansa kenan. Shi kuma wannan bawan Allah mahaifin nasa wanda babansa shi kuma shine wato ainihin Nahuru. Nahuru kuma ɗan Tarihu ne. Kaga wato Fahuru, Luqmatu ɗan Fahuru, Faruhu ɗan Nahuru, Nahuru ɗan Tarahu, Tarahu kuma shine wato Azaru, baffan Sayyidina Ibrahim Khalilu. Saboda haka ɗan ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Saboda shi wato wannan wanne rai na Annabi Ibrahim wanda ake ce masa Tarihu, wato Azaru kenan. To shi da baban da Nahuru kakan wato ainihin kakan Luqmanu shaƙiƙan juna ne. Shi kuma da baban Annabi Ibrahimu shi kuma shaƙiƙan juna ne. Don haka shi ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Dattijo ne, tsoho ne, ya rayu ya shekara 1006 har ya riski Annabi Dawuda, ya zama yana mai wa'azi, yana mai karantarwa, yana koyarwa. Shi kullum Luqmanu cikin wa'azi yake, ya tara mutane ya musu wa'azi, ya koyar da su bin Allah. Haka yake yi, ya koyar ya, amma da ina yi ya daɗe can daga can wajen ƙarshen rayuwa sai Annabi Dawuda ya bayyana ya zama annabi. To sai ya daina wa'azi, sai ya koma wajen Annabi Dawuda ya zama ɗaya daga cikin sahabbansa, yana jin karatu a can, yana ɗaukan wa'azi, yana taya Annabi Dawuda wato aikin Allah da isar da saƙo. Saboda kyan kai ka gane cewa waliyin Allah ne. To wannan a takaicen takaicewa shine ake cewa wato ainihin Luqman. Wani malami ma sai da ya haɗa hikimomin kalma, Luqman ya ce kaza, Luqman ya ce kaza, ya haɗa wani littafi sai da ya haɗa hikimomi 12,000 na Luqmanul Hakim. To wannan shine Luqmanu, yan uwa, a taƙaice. To saboda wannan bawan Allah bayanansa dai dogo da yawa ne, kissarsa tana da yawa, babu lokaci da za a yi, sai dai an ɗan ji kaɗan daga ciki. Yana da abubuwa ma'asurat da yawa da mun kawo da kalmominsa, amma tun daga waɗanda Allah ta'ala ya tsinta Ya kawo mana a cikin Alƙur'ani za mu ji su. Allah ya ce haƙiƙa shi Allah da kansa ya ce walaƙad haƙiƙa tabbas wallahi Musa Allah atena Luqman al-hikmata, mu ne muka ba wa Luqman hikima. To ka ko san wannan Allah da kansa ya ce Musa Allah mu muka ba shi hikima, to ka ko ji hikima. Luqman kenan alhakim, muka ba shi wato ainihin hikima cewa anashkuru lillahi, Luqman yi godiya ga Allah. Muka a bayan Allah ya bashi da kansa, Allah ya ce Luqmanu gode mana su Allah, anashkur lillahi, gode wa Allah Luqmanu da sababin hikimar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka. Domin shi godiya ita ce alamar na gani na ji daɗi. Amma in an ce ungo ba godiya, to babu ba ma'ana, babu kuma babu ma dalilin baiwar. Shi sa Allah in ba a gode ma ba yake hanawa kuma ya sa azaba. La in shakartum la azidannakum amma wala in kafartum inna azabi, Allah ce la shadid. Amma da an gode wa Allah sai ya ƙara, saboda Allah ya san sa da bayi ya umarce mu in yi mana mu gode, dan yana da abun kuma yana son ya ƙara mana, kuma baya canjawa daga a sunnarsa. In ba a gode ba baya ƙarawa, shi kuma yana so ya ƙara. Shi sa yake ta umarni, shi sa ya ce mun ba shi hikima, muka ce da shi ka gode mana Musa Allah da muka baka hikima. Domin wa man yashkur, wanda duk ya godiya ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa, to fa inna ma yashkuru li nafsi, hakika yana godiya ne ga kansa, domin ladan godiyar da samun jin daɗin abun ga kanka ne. In ka gode za a ƙara ma. Ko ɗan uwanka ne ya ce wa na ungo kai, na gode, na ji daɗi, Allah ya saka, Allah ji kan iyaye. Insha Allah in ka kuma samu za ka ce wane gashi. Amma in ka ba ɗan uwanka abu ko ka ma isa ya kalle ka, duk zumuncin ka wata rana za ka iya ba shi ne. Ai magana ta Allah fa, tunda shi ai dama annabi ya ce ta'allaqu bi akhlaqir rahmani ko Allah kawai. Saboda haka tunda ka ga dai in karamci ne wanda ya halicce ka, ai ya fi kowa karamci a gunka. Ya yi mu ba mu Allah, amma ya ce in ya ba mu mu ce mun gode. Shi daga cikin tarbiyya shi sa ake koya wa yara, ko alawa ka ba yaro ya ce baba na gode, shukuran baba. Haka muke cewa in ka ba yaro, in mun baka ungo, na gode baba, sauran Allah ƙara annabi daraja. Idan ka ba yaron ka a mace ne ya ce Allah ƙara annabi, dan da ba dan annabi ba da ban samu na san ma ba. To sai yaro ya tashi a haka. Amma idan baka kulawa da yara, za ka ba yaro abu na daɗi kawai ya fusga ya yi gaba kamar wani wanda shine ya samo maka. To ka cutar da yaron, dan zai wayi gari ya tashi bai iya godiya ba. A sa ido akan yara da kyau. Idan aka ba yara abu ko dabino ka rarraba musu, wannan ya ce na gode, na gode, Allah ya saka baba, kirawo shi ka ƙara ma. Wanda ya ƙi godiya karɓe ka hana shi. Gobe sai ya damu ya gyara. Don haka Allah yake so, tun daga shi ya bayar ya ce a gode. Saboda haka yan uwa, duk ina alheri ya bullo mu dinga godiya. Ko kalma mai daɗi wani ya yi maka, ko sannan aka yi kai ce ka gode. Haka muka gani gurin iyaye, wallahi ko haka muka gani. Mu ne da matanmu da mu ne da tuwonmu da komai, za a dafa tuwo a kawo hajiya ta dinga yi wa matarka godiya kamar ita ta dafa, kamar ita ta samo. Wance sannu da aiki, na gode, Allah ya saka miki, sannu wance ko me kai ko fitila ka kunna wa hajiya ta ce na gode, Allah ya albarka, Allah ya saka. Dolen ka ne fa ka yi, wajibin ka ne. Kana da uwa ka ciyar da ita tuwo, ka ba ta fitila ta ga haske, ai dolen ka ne. La shukura in ji Larabawa suka ce alal wajibi, amma dan su nuna mana sunna da abin da Allah ya ɗora wa bayi, sai ka ga abin da za ka yi da ya zama da ta godiya. Kuma ko mai mutum yana da mata, idan kana da matar da in ka bata za ta ce na gode, ta maka yabawa, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza. Da waccan kuma in ka bata kawai za ta share kamar babanta ne ya aiko maka da abu. A'a, ko ba daɗi. Ko ubanki ne ya aiko min da abun, amma dai da ya bani na baki, sai ki gode min na isar miki ko? To kaga to ko a nan zaka ji daɗin bawa naka wanda dama kai ya zama lalle ne ka yin.
Saboda haka 'yan uwa mu kiyaye da wannan, daga cikin tarbiyya ta musulunci kenan da kuma abin da magabata suka nusar da mu.
Wa man kafara.
Wannan kuma duk ya kafirce, ya ƙi yin godiya, wato bai gode ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ainihin
Fa inna Allaha ganiyyun hamid.
fa inna Allah ganiyun, haƙiƙa Ubangiji Allah mawadaci ne daga barin halitta gaba ɗaya, ba godiyarsu ba ma. Kai kanka ba ruwan Allah da kai, ya wadata da kai, balle ka ce man na gode. In kai na godan kanka kaiwa. Fa inna Allah ganiyun, shi Ubangiji mawadaci ne daga barin kowa da kowa da godiyar kowa. Shi kuma Allah hamidun abin yabo ne, dole ko an ƙi ko an so, ko ya bayar ko ya hana, dole a gode masa. Buwaye kenan. Shi ne aka ce mana Allah abin godewa, mun gode Allah, godiyar Allah ko dole ne, ko mutum yana bakin kura, ko kura ta kama ka tana yaga ka, dole ka ce alhamdulillah. Ka ga dai lahira za ka tafi ko? To dole ka gode masa.
Allah akbar.
Saboda shi Allah komai ya yi shi ne daidai. Shi sama abin godewa.
نعم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Azim. Ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayin da Luqmanu ya yi magana, wato ya faɗa libnihi ga ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana masa wato wa'azi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, yana wa ɗansa wato ainihin wa'azi, yana masa gargaɗi. Zama uba yana wa ɗansa wasiya, ya zauna ce wane ka yi kaza, wane ka kiyaye kaza. In ɗa ya ji ya haye, in ɗa ya ɗau babansa bai da wayo, bai iya ba, shi ya gane shi ya iya kuma, to zai je ya wahala fa. Eh, dole. Saboda haka Luqmanu ya ne wa ɗansa wato ainihin wa'azi, sai ya ce da shi ya kai ɗan ɗana, dan tausayi ne ya zo da shi na tasgiri, la tushrik billahi, kada ka yi shirka da Allah, kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta, shi kaɗai ake bautawa. Inna shirka, haƙiƙa ka yi sani tabbas yin shirka da Allah la zulmun, wallahi zalunci ne, azimun mai girma.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Daga cikin wasiya da kuma Luqman ya ci gaba da yi wa ɗan nasa shine biyayya ga iyaye. Sai Allah ya ce to a cikin daga cikin wasiyar da ya masa da ciki daga cikin wasi shine ya ce wa wasaina, Allah ya ce Musa Allah muka yi wasici ga mutum bi walidaihi da biyayya ga iyayensa, shine ya dinga kyautata musu, ya dinga bin su. Ma'ana dan girman bin iyaye ne wasiyar da Luqmanu yake yi wa ɗan Allah ya karɓa shi ya yi.
نعم.
Wasainar lisan. Amma abin da muka ji daga cikin abin da sahabbai suka riko daga ma'aiki, daga cewa bayan ya ce kada ya shirka, ya ci gaba da gaya masa ya kyautata wa iyaye, kamar yadda Sa'ad bin Abi Waqqas ya cira, haka Abdullahi dan Abbas yake, saboda girman matsayin wato iyaye Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓa cewa mu muka yi masa wasiya ya kyautata ga iyayensa.